Nazarta TV. Kundin littattafan Hausa, ku kasance da mu.
Makirci kashi na 5.
Albashinmu na watanni take bamu a lokaci ɗaya. Wallahi ƙarfe 2 dare ta zo, in dai ni ke wajen nan sai na buɗe mata ta wuce. Kowa da abin da yake faɗa, a haka suka farke kuɗin nan cike da murna suka rarraba. Momi Jamila na shiga gida Ummu ta ji faɗuwar gabanta ya tsananta. Da sauri ta kwashi Ismat da bata jima da yin bacci ba, ta maida ta rami, sannan ta gyara wajen da sauri. Zannuwan da ke cire daga cikinta ta wawusa ta cusa, sannan ta mayar da zaninta akai ta ɗaura. Da ƙafa ta tuttura komi da komi da robar da suka shati da su ɗazu ƙarƙashin gado. Ta yi maza ta faɗa kan gado bayan Mardiya ta yi lub kamar mai bacci. Da iya ƙarfinta ta banko ƙofar ɗakin ta shigo cikin harguwa ta ce, "Ummul Kairi!" Duk da Ummu ta san da shigowarta, amma yadda ta ƙwala mata kira da ƙarfi sai da ta ji kanta ya sara mata. A tsorace Ummu ta tashi ta kunna wutar ɗakin, sadda kanta ƙasa ta yi bata ce komai ba. Kallon ta Momi Jamila ta yi daga sama har ƙasa tana son gane wani abu a tattare da ita. Ganin bata gane komai ba yasa ta fara magana cikin kaushin murya tana cewa, "Ki yi gaggawar sanar da ni abin da kike aikatawa kafin na ƙarasa illata ki." Shiru Ummu ta yi bata ce komai ba, amma in ka lura da kyau zaka ga yadda jikinta ke rawa, gabanta na dukan uku uku. Da sassarfa Momi Jamila ta matso kusa da Ummu, ta ɗaga hannu ta kwaɗa mata mari ta ce, "Ba laifinki ba ne, laifina ne da na ɗaga miki ƙafa kwana biyu. Ki taso waccan ɗiyar taki ki biyo ni cikin gida don ubanki." Tsorata ido cike da ƙwalla Ummu ta ce, "Don Allah ki ƙyale Mardiya, tunda ita bata san komai ba game da abin da ya faru a baya. Ki tausaya mata, ki haɗa min komi da komi ni kaɗai." Momi Jamila bata ce komai ba sai ma kanta da ke juyewa yana komawa baya. Yatsun ƙafarta da na hannuwanta na firfitowa waje. Mugun hayaƙin nan na fitowa daga hancinta yana tunkarar Ummu kai tsaye. Kamar wacce aka jona ma wutar lantarki haka Ummu ta fara karkarwa tana ihu. Ji take ana ɗaɗɗaure ta da jijiyoyin jikinta, ga wuyanta kamar an saka wani mugun ƙarfe an danne mata hanyar fitar numfashi. Tun ihun farko da Ummu ta yi Mardiya ta farka, Ismat da ke cikin rami ta farka. Kafin wani lokaci kaf gashin da ke kan Ummu ya fara kakkaɓa yana cirewa. Faratan ƙafarta da na hannunta su ma suka hau fita. Ruwan hawayenta suka fara rikida suna komawa baƙaƙe. Ihu Ummu take kamar ana zare mata rai. Ihun da Ummu take shi ya hana Momi Jamila ta ji sautin kukan Ismat da ke ihu ita ma. Duk da halin da Ummu ke ciki, hakan bai hana ta jin sautin kukan Ismat ba. A daidai lokacin da Momi Jamila ke ma Ummu azabar nan, a lokacin Anna ke mafarkin Ummu a irin wannan halin. Bambancin mafarkin Anna da kuma abin da ke faruwa a zahiri shine ba ta ganin sam wanda ke azabtar da Ummu, amma komi da komi Allah yana nuna mata a mafarki. A firgice Anna ta farka tana ambaton sunan Ubangiji da iyakacin ƙarfinta. Imtiyaz da sam bai kai ga kwanciya ba a lokacin ya fito da gudu ya nufi ɗakin da Anna take. Yana zuwa ya iske ta a yanayin da duk ƙarfin zuciya irin ta Imtiyaz sai da ya koka shi ma. Sosai ya rungume Anna a ƙirjin shi yana tofa mata addu'a, amma duk da haka Anna ta ƙi daina sambatun maganganun da take. Sai da Momi Jamila ta tabbatar da ta yi ma Ummu tuɓus tukun ta tsugunna ta tattare gashin kan Ummun da ya cire tas, ta haɗa da farcen tukunna ta juya ta fice a ɗakin. Cikin tsananin azaba da Ummu ke ji ta samu ta lallaɓa ta hau. Da sauri Mardiya ta ɗauki zani ta rufa mata, ganin yadda jikin Ummu ke rawa. A tsorace ta je ta rufe ƙofa da makulli, sannan ta dawo da sauri ta ciro Ismat da ke ta kuka tun ɗazu. Bayan ta fito daga ɗakin Ummu, direct cikin gida ta nufa a mugun fusace. Tana shiga daidai nan Safiya na saukowa ƙasa. Tsayawa Safiya ta yi tana kallon hannun Momi Jamila da ke ɗauke da gashi da kuma faratan Ummu. Rai ɓace Safiya ta ce, "Wallahi Momi ya kamata ki sassauta ma matan nan. Kin ce min ɗaukan fansa kike, ai ya kamata a ce yanzu kin gama ɗaukan fansa, azabar da kike musu ta yi yawa gaskiya." Da mamaki Momi Jamila ke kallon Safiya da ta ci magani ta haɗe rai. Tsaki ta yi sannan ta ce, "Zan ci ubanki ne Safiya, kin gama raina ni, ban san me yasa kwana biyu kika fiye saka min ido akan al'amurana ba." Ko saƙon ɗaya bata ƙara a wajen ba ta tura ɗakin da Daɗi Sagir ke kwance tun kafin ta fita zuwa mitin ɗinsu ta shiga. Ganin baya nan yasa ta tura ƙofar toilet ta leƙa ta ga ko yana ciki. Wayan ta gani da sauri ta fito, tana fitowa ta gan shi a lungun da ya saba keɓewa yana sallah in ya tuna da ita wani lokacin. Wawan tsaki ta ja ta ce, "Kar ka tayar min da hankali wallahi. Ka tashi mu haura sama yau, a can nake son ka kwana." Ba musu haka ya tashi ya ɗauki jakarta da ta ajiye a gefen gadon, sannan ta yi gaba ya bi ta a baya. Suna shiga ɗakin ta tsugunna ta saka hannunta a ƙarƙashin gado ta ja wani kaskon ƙarfe baƙi ƙirin da shi.
Miyau kawai ta ɗiga a ciki, sai ga rushi ya bayyana a ciki. Fuska a ɗaure ta miƙa mishi gashin da ta ciro daga kan Ummu. Ba musu ya karɓa saboda ya san me zai yi da shi. Nannaɗe gashin yayi ya saka akan wannan kaskon, sannan ya tara fuskar shi. Hayaƙin gashin na taɓa shi kuma yana shaƙar shi. Sai da gashin ya ƙone ƙurmus tukunna ya tashi a wajen, fuskar shi ɗauke da murmushi. Murya a sake ba kamar ɗazu ba ya ce, "Kaina har ya washe wallahi. Ina kika tafi kika bar ni ni kaɗai?" Bata bashi amsa ba sai ma ƙara murmusawa da ta yi tana ƙoƙarin shigewa toilet. Ran Daddy fes ya ɗane kan gado da sai lokaci zuwa lokaci ake gayyatar shi zuwa kwana a kai. Tunda Momi Jamila ta yi banza da Safiya ta shige ciki, abin ya yi mata ciwo. Duk girman falon nan ko tsoro bata ji ba, haka ta samu waje ta zauna ta zabga uban tagumi. Sam ta rasa me ke mata daɗi a cikin zuciyarta. Munamunar da Momi Jamila ke yi ya fara isarta. A hankali take recalling abubuwan da tun ba ta da wayo take ganin su a cikin gidan nan, ciki har da cikin jikin Ummul Khairi. Can ƙasan zuciyarta aka bata amsa da ƙila ba ciki ba ne, tumbi ne. A fili kuma tsaki tai tace, "Ba wani tumbi, ai na sha jin Momi na faɗin ba za ta bari ta haihu ba." Kamar wacce aka tsikara haka Safiya ta tashi, ba wani tsoro a tattare da ita, ta nufi hanyar waje. Ummu na nan a kwance tana murƙususun azaba, ga Ismat da ta ƙi jin lallashin sam sai kuka take. Ummu kuma ta kasa ɗaga ko da yatsanta ne, ballantana ta ɗauke ta. Suna haka Ummu ta fara jin alamun tafiya ana tunkaro ɗakin su. Duk da mawuyacin halin da take ciki, hakan bai hana ta faɗin, "Mardiya, Jamila na zuwa, ɗauki Ismat ki shiga toilet." Jiki na rawa Mardiya ta ɗauki Ismat da har yanzu bata yi shiru ba. Suka shiga toilet, sannan ta sakayo ƙofar. Daidai nan Safiya ta zo bakin ƙofar ɗakin su Ummu. A hankali ta hau ƙwanƙwasa ƙofar tana kiran sunan Ummu. Lamo Ummu ta yi tana so ta gaskata abin da kunnenta ke jiyo mata. Dole abin zai baka mamaki. A iya rayuwarsa a cikin ɗakin nan ta san so ɗaya Jamila ta taɓa shigowa da Safiya ɗakin. Bacin nan ba wani mahaluki bayan ita Momi Jamilan da ya taɓa tako wajen, ballantana har ya san da zaman mutane a wajen. Jiki na rawa Ummu ta yunƙura da ƙyar ta sauka daga kan gadon ta nufi ƙofar, a hankali ta murɗaki ƙofar ta buɗe. Da sauri Safiya ta danno ƙofar har tana bige Ummu a ƙafa. Still jiki na ɗan rawa Ummu ta ja da baya ta bata hanya. Kai tsaye Safiya ta shigo ɗakin tana bin ko ina da kallo. Toshe hancinta ta yi jin yadda wari, ƙarni ga kuma zarni da ke tashi a ɗakin. Cikin dauriya ta ce, "Haka wai kuke zama a cikin wannan ƙazantar?" Kan Umma a ƙasa bata ce komai ba. Kallonta Safiya ta sake yi ta ce, "Wai baki da iyaye ne?" Karo na biyu da Safiya ta tambayi Ummu kenan. Murya a sanye Ummu ta ce, "Ina da su." Fuskarta da ɗan alamun tausayi ta ce, "Ina ita waccan take? Ku zo in raka ku, ku fita a nan." Cike da mamaki da kuma tsananin tsoro Ummu ta ɗago kanta tana kallon Safiya baki sake. Cikin ƙosawa da tsayuwa a ɗakin Safiya ta ce, "In kuma baki so shikenan." Ta yi magana tana kallon cikin Ummu da babu komai a cikin shi. Da mamaki Safiya ta ce, "Ina cikin jikinki?" A tsorace Ummu ta ɗora hannunta akan cikinta da shaf ta manta ta cire shi ɗazu bata maida ba. Rashin abin cewa ya sa kawai ta aza hannunta a saman kai ta fashe da kuka mai taɓa zuciya. Zaro ido waje Safiya ta yi ta ce, "Daga tambaya sai kuka?" Cikin shekar kuka Ummu ta ce, "Dan Allah Safiya ki rufa min asiri, ki taimaki jininki dan Allah." Ummu bata gama rufe baki ba suka jiyo sautin kukan Ismat. Toshe baki Ummu ta yi tana zazzaro ido waje. Safiya bata sake cewa komai ba ta nufi hanyar toilet ɗin. Kwata-kwata Ummu mancewa ta yi da ciwon da take ji, ta bi bayan Safiya da gudu da har ita ta tura ƙofar ta tsaya daga waje. Mamaki ya kama ta ganin Mardiya da kuma Ismat da ke baki ƙirin da gawayi. Ja ta yi ta tsaya tana raba kallonta gare su. Har ƙasa Ummu ta tsuguna ta kama kafar Safiya da ke musu kallon tuhuma da mamaki. Cikin kuka Ummu ta gaya ma Safiya ta siyar da ta haifi Ismat bayan tokarin da ta yi mata lokacin nan. Sannan ta haɗa da roƙon ta rufa mata asiri kar Momi Jamila ta sani. Shiru Safiya ta yi, can ta kwashe da dariya haɗe da tafa hannaye ta ce, "Shegiya Momi tana can tana shiri, Allah ya riga da ya gama nashi shirin." Bata sake ce ma Ummu komi ba ta juya za ta fita. A tsorace ta bita tana so ta riƙe ta, tana tsoron abin da zai je ya dawo kuma. Har Safiya ta sa kai za ta fita ta dawo ta ce, "Me ya samu ita waccan na ga ta yi baƙi?" Baki na rawa Ummu ta ce, "Gawayi nake shafa mata gudun warin jiki saboda ba sabulun da zan rinƙa mata wanka." Karkaɗa kai Safiya ta yi bata sake cewa komi ba ta fice daga ɗakin ta nufi cikin gida tana maimaita maganar da tafi kowacce da suka yi tsaya mata a rai. Ajiyar zuciya Safiya ta sauke. Sam kwakwalwarta ta kasa fitar mata da amsar komi, amma can ƙasar ranta tana ƙudurci akwai wani abu ko da ba zai ma kowa daɗi ba, kuma ciki har da Momi Jamila. Damuwar da Anna ke a ciki ya fi na koyaushe. Kirikiri ta kasa mai da kafaɗarta ga gadon tunda mafarkin Kairi ya farkar da ita.
Imtiyaz kanshi da yake da tafiya mai tsawo a goben ya kasa rintsawa saboda tashin hankalin da Anna ke a ciki. Cikin daren nan Anna ta ɗauki wayarta. Da sauri Imtiyaz ya karɓa, murya a sanye ya ce, "Anna, ki haƙuri, ki bar mu gobe. Yanzu dare ne, na san kuma Baffa za ki kira. In kika kira shi ya ji hankalinki a tashe, shi ma nashi hankalin zai tashi, kuma na san ba zai haƙura ba sai ya fito. Kuma kin ga fitowa a cikin daren nan zai iya kawo matsala. Ki daure. Shekara da shekaru kina daurewa fa, Anna." Cikin kuka Anna ta ce, "Wallahi azabar da nake gani ana ma Kairi ba a lahira ba ne, yanzu na ƙara tabbatar da Kairi na raye, bata mutu ba. Jikina yana bani hakan, Imtiyaz." Shiru yayi yana dafe kanshi, dan tun da suka dawo ƙasar nan Anna ta sake rikicewa. Murya a tausashe ya ce, "Anya ba za ki koma can Saudiya ba, Anna? Kamar kin fi samun nutsuwa a can, kuma baki cika mafarkin Anti Kairi a can ba." Karkaɗa kai Anna ta yi tana sauko ƙafafunta ƙasa ta ce, "Shi ne yake ƙara tabbatar min da lallai Kairi na da rai." Tana gama faɗin haka ta shige toilet. Imtiyaz na nan zaune ta fito ɗaure da alwala. Da duma ta shimfiɗa sannan ta saka hijabin. Dafa Imtiyaz ta yi ta ce, "Ka je ka kwanta, gobe akwai tafiya gabanka, ni kuma zan ci gaba da kai ma Allah kukana, zan roƙi Allah da ya yafe ma Kairi in ma wani laifin ta aikata ake mata wannan azabar." Kan Imtiyaz a ƙasa ya ce, "Wallahi Anna, bana son komawa makarantar nan, na so ki saka baki Baffa ya bar ni na ci gaba a ƙasata." Cikin lallashi Anna ta ce, "Kowa yana son ya zauna a ƙasar shi ya nemi ilimi, amma ilimin ƙasar namu ne ya taɓarɓare, kai dai ka daure ka je tun da hakan mahaifinka ya fi so. Muna nan za mu rinƙa taya ka da addu'a." Da wannan banbakin na Anna ya haƙura, sai da ya ga ta kabbar sallah tukun ya fice ya koma ya ci gaba da haɗa kayan shi.
Tunda Safiya ta fita, Umma ta haɗa Mardiya da Isma ta rungume tana wani gunjin kuka.
Kuka take na yadda tana ji tana gani za a raba ta da yaranta da a yanzu su kaɗai take gani ta ji daɗi. Kuka take na tuna cewa za su yi rayuwa cikin ƙasƙanci da jahilci da kuma rashin gata. Murya cikin kuka Ummu ta ce, "Mardiya, ki riƙe Ismat da kyau, ki kula da ita, sannan ku yi haƙuri da duk wani matsi da za ku shiga. Akwai ranar ƙarshe, kar ki yadda a raba ki da Ismat, ko da ta Allah za ta kasance a gare ni a daren nan." Bayan Safiya ta gaya ma Jamila komai, ita ma cikin kuka ta ce, "Ummu, tafiya za ki yi kenan? Ki bar mu?" "Ban sani ba Mardiya, amma tabbas in har Safiya ta gaya ma Jamila ta ga Ismat, to tabbas za ta cika alwashin da ta ɗauka a kaina."
Tun Ummu na zuba ido ta ga shigowar Momi Jamila har bacci ya ɗauke su suna jiran tsammani. A daren kasa bacci Safiya ta, duk da ba wasu shekaru gare ta ba, amma abin da ta ji ta gani a wajen Ummu ya tsaya mata a rai matuƙa. Haka ta yi ta tufka da warwara har bacci ita ma yayi gaba da ita. Wajajen 7 saura Momi Jamila ta tura ɗakin Safiya. Kwance ta ganta tana ta kwasar bacci. Kai tsaye hita ta kunna kafin ta zo ta fara tashin ta a hankali. Da ƙyar ta samu Safiyar ta tashi a shagwaɓe. Safiya ta ce, "Ni ki ƙyale ni Momi, ban fa yi bacci da wuri ba." Cikin lallashi Momi Jamila ta ce, "Kin manta za ki koma makaranta ko kin fasa zuwa ne?" Fuska a ɗaure Safiya ta ce, "Na fasa zuwa, Momi." Ko a jikin Momi Jamila ta ce, "Yi kwanciyar ki tunda baki son zuwa." Har Safiya ta kwanta can su Ummu suka faɗo mata a rai. Zumbur ta miƙe kamar ba ita ce ke baccin ba, ta ce da sauri, "Zan je, Momi." Bata jira cewar Momi ba ta shige toilet da sauri. Shiru Momi Jamila ta tana kallon yadda Safiya ta watsake lokaci ɗaya. Ta san halin Safiya sarai, in har ta ce ba za ta yi abu ba, to ko da wa kake yawo baka isa ka saka ta ta yi ba. Ganin za ta ba kanta aiki da yawa ya sa ta juya ta fice don ta shirya zuwa wajen aikin bogin da da shi take rufe bakin mutane wajen magana a kanta. Tana jin fitar Momi Jamila ta sauke ajiyar zuciya sannan ta tuɓe ta fara wanka. Tana wanka tana lissafin abubuwan da take shirin aikatawa. Ta gama tsaf ta fito, ba a maganar sallah dama tunda bata tashi ta ga ana yi ba, ba kuma a ɗora ta akan hanyar yin ba. Sanda Safiya ta gama shirinta cikin uniform ɗin makaranta, a lokacin Momi Jamila ta sake dawowa ɗakin a cikin shirinta na fita. Daga bakin ƙofar ta tsaya ta ce, "Ki fito in sauke ki kafin na wuce." Da sauri Safiya ta ce, "Ki je kawai Momi, ban yi breakfast ba, kuma yau aka yi resuming, ba lallai a je da wuri ba." Jinta kawai Momi Jamila ta yi don ta san ƙaryar Safiya ce kawai. Sukul ɗin da ta saka ta 7 zuwa 7:30 ake shiga. Ɓacin ranta ne kawai ba ta so, shi yasa ta kaɗa kanta ta yi gaba tana cewa, "Gefen durowa na aje miki pocket money, ki ɗauka." Ko ta kanta Safiya ba ta bi ba, ta ci gaba da saka socks a ƙafarta. Sai da ta tabbatar da momin ta fita tukun ta fito goye da school bag ɗinta. Direct ɗakin Momi Jamila ta nufa. Dubawa ta inda ta ce ta ajiye mata kuɗin makaranta, ta ga wanke ce. Tsaki ta ta janyo durowa da a nan Momi Jamila ke ajiyar kuɗi. Banda ɗaya na 'yan dubu dubu ta ɗauka ta wurga sa a jakar makarantarta, kuma ta haɗa da wanke ɗin ta fito. Tana sakowa da Ummu ta fara cin karo duƙe tana goge tiles ɗin da ko sati aka yi ba a goge shi ba, ba lallai ka gane ba. Da sauri Ummu ta matsa gefe ta bata hanya don ta wuce. Murya ƙasa ƙasa Safiya ta ce, Ki yi tafiyarki, ko baki yi ba Momi ba za ta gane ba. Kan Umma a ƙasa ta ce, ki yi haƙuri, tana ganewa in ban yi ba. Rai a ɓace ta sake cewa, ba baki da lafiya ba, ita waccan ta zo ta yi mana. Murya na rawa Ummu ta sake cewa, Mardiya da zazzaɓi ta kwana ita ma. Shiru Safiya ta yi tana kallon yadda Ummu ke aiki da ƙyar. Ba ta sake cewa komai ba, ta ja ƙafarta ta yi gaba inda mai kai ta makaranta ke waje na jiranta. Safiya na fita Ummu ta ci gaba da aikinta da sauri da sauri. Ta yi ta gama ta je ta samu ta shayar da Ismat. Fuska a ɗaure Momi Jamila ta kalli Daɗi Sagir da ke zaune kamar wawa a kusa da ita ta ce,
To, ‘yan uwa masu sauraro, haƙuri, haƙuri, sai mun sake saduwa da ku a kashi na gaba. Ku har kullum Yasmin.
Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Nazarta TV, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin
samun sababbin littattafan da zarar mun ɗora.